Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, in ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ma kamar kullum muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade, ɗaya daga cikin malaman da muke gayyato a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda muke kawo muku tarihin annabawa kuma muke yin ƙoƙarin zaƙulo waɗansu fa'idoji a cikin tarihinsu don mu koyi da su, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa: ula'ika alladhina hadallah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ka yi koyi da irin shiryarsu. A wani guri Allah maɗaukakin sarki yana cewa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Lallai tabbas ya kasance a cikin kissoshin annabawa akwai abin lura ga mutane ma'abota hankula. Kamar yadda sunan shirin yake, haka al'amarin yake. Wannan shiri namu yana ƙoƙarin haskaka mana ne daga hasken annabta, saboda su waɗannan annabawa su ne bayan Allah waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa don su haskaka ma al'umma. A yau ma insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, muna kissar Annabi Salih alaihi salatu wa atammu taslim. Gabanin mu shiga cikin kissar, zan yi amfani da wannan dama in yi lale marhabin da zuwan baƙonmu na musamman ko kuma baƙonmu na dindindin, Malam Umar Abdullahi Sade. Muna maka lale marhabin da zuwa wannan shi na mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Yan uwa, kamar yadda muka yi ishara a farkon shirin, muna cikin kissar Annabi Salih. Malam Umar ya yi ƙoƙarin kawo mana kissar Annabi Salihu a dunkule, dangantakan shi da Annabi Nuh, da garin da ya zauna, da kuma irin al'ummarsa wato Samudawa, har ya kawo mana ayoyin Alkur'ani a cikin Suratul Araf, inda muka fara fidda waɗansu fa'idodi a cikin wannan sura mai albarka. A yau ma muna nan cikin Suratul Araf, cikin kissar Annabi Salih.
Na'am.
Za mu so Malam Umar ya ɗan yi mana wani tambihi game da
Na'am.
muhimmancin faɗin sunan babban mutum gatsau da kuma sakaye suna. A lokacin da Allah maɗaukin sarki yake ba mu labarin mutanen Annabi Salih, bayan Annabi Salihu ya yi musu wa'azi, ya ce: ya qawmi abudullah ma lakum min ilahin ghairu, da makamantansu, manya-manyan mutan gari, mala'u, suka ce ma ainihin talakawa: a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, har zuwa ƙarshe dai.
Na'am. Na'am. Salih mursalun min rabbi. Na'am.
Sai suka ce: ya Salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin.
Min al-mursalin.
Daidai gabar da nake so mu haskaka shine, shin yana ga cikin ladabi ɗa ya dinga kira sunan baban shi, sunan babanka Ibrahim, kawai zo ka zo ka ce ya Ibrahim, ko kuma ƙaramin ƙani ya kira sunan wa, ko kuma mace ta kira sunan mijinta?
Na'am. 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 Na sunan miji.
Wannan shin ɗabi'a ce ta mutanen kirki, ko ɗabi'a ce wacce ba haka ya kamata mutumin kirki ya kasance ba? Domin a nan kaga ai ba su yi imani ba, da suka tashi kowai sai suka kira sunan shi gatsau, suka ce ya Salih.
Na'am. Haka ne.
To ba mu san hasken da za mu iya haskakawa ba a cikin wannan gaba ba.
To bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Malam Shu'aib, ka kawo mana wata nukta mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Saboda tarbiyya yana da tasiri, kuma kamar yadda ka faɗa a baya, suna lamiri.
Na'am. Na'am. Haka yake.
To shin za a takaita ne da sunan mutum ko kuma za a masa lakabi da wani lakabi nasa? Ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam wanda Ubangiji ta'ala ya masa girma, sawa'un girma ne na kasancewansa uba a cikin gidansa, Ko girma na kasancewansa babban malami a cikin garinsu, ko girma na kasancewansa annabi akan al'ummarsa, ko girma na kasancewansa shugaba akan wata jama'a, to tabbas a ɗabi'ance dukkanin wani wanda ya zo ya kira shi da sunansa zalla, to ya masa rashin mutunci, ya masa rashin ladabi, ya masa bai girmama shi ba, ya akwai rashin girmamawa a cikin ambaton sunansa zalla.
Na'am. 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 Haka. Na'am. Mm. Na'am. Musamman a gaban idon shi. Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa Larabawa a ɗabi'ansu don fito da suna, jin kunyar a ambaci gayan sunan mutum haka zallansa, sai ka ga suna yin wani abin da ake ce masa alkunya.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Baban wane, Abu Fulan, Abubakar, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kaga ba sunansa ba Abubakar ba ne,
Mm. Na'am. Sayyidina Abubakar Abdullahi bin Abi Quhafa.
Abdullah ibn Abi Quhafata sunan Sayyidina Abubakar kenan radiyallahu anhu, Abdullah.
Na'am.
Sannan kuma sunan Abu Hurairah radiyallahu anhu Abdurrahman ibn Sakhr.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai mutane da yawa zaka samu ga Abu Sa'id al-Khudri, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhum, duka wannan
Al-Ash'ari, na'am, da makamantansu. Ko ku cikin matan Annabi a ce Ummu Abdullahi.
Ummu Fulan, na'am.
Na'am.
Hatta Aisha radiyallahu anha ana mata laƙabi da Ummu Abdullah.
Mm. Na'am.
To wannan yana daga cikin ladabi da girmamawa.
Na'am.
Sannan su mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga suna cewa ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam. Ai ƙwarin gaske.
ba sa kiran sunansa haka zalla, haka gatsau ba daɗi.
Mm. Ga tsawo. Na'am.
Sannan in miji ne kuma mata ya kamata ta kira shi da wani suna wanda yake na ladabi da girmamawa daidai da al'adan wajensu.
Mm.
Ba za a ce dole sai sunan da ni nake so ita tana wani gari ko watakila ma ba yaren mu ɗaya ba, misali a ce dole sai shine za ta kira sunan mijinta.
Na gaskiya ne. Mm.
A misali Bahaushe, Hausa Fulani galibi mata takan kira mijinta da sunan malam ko mai gida.
Na'am. Na'am. Mm. Ko mai gida ko Alhaji.
Wane wane ya fita ne, malam yana nan, a malam baya nan.
Mm. Mm. Ko da kun ba malami ba ne.
Ko in tana son, ko ba malami bane, in yana son wani abu ta ce malam kaza da sauransu.
Na'am. Mm.
To wannan yana nuna ladabi da girmamawa da muka gada daga wurin iyaye.
Kuma wani abun ban sha'awa ma, wani lokaci iyayenmu za ka ga ko da ba za su ce malam ɗin ba, idan mai gida na cikin gida ba za a ce malam ɗin ba, kuma ba za a kira sunan shi ba, sai dai a zo a ce kawai sai dai a yi magana.
Na'am. Eh, sai dai ayi magana.
Ana sakaye sunan.
Sunan ne dai ba a so a faɗa saboda kunya.
Mm. Allahu akbar.
Saboda kunya.
Na'am.
In sarki ne kuma a ce ranka ya daɗe kaza da sauransu, ko Allah ya taya maka ko wane da sauransu.
Ko yallaɓai. Mm.
In wani babban mutum ne haka a anguwan a ce Alhaji wane.
Mm.
Yanayin yadda zukatansu ke ɗauka ba wai an ce Alhaji wane ne saboda a nuna cewa shi ya fi kowa zuwa haji ko wani. A Alhaji dai saboda me?
Mm. Kalma ce ta girmamawa.
Saboda girma. Ko misali da a ce ba a faɗi hakan ba aka faɗi sunansa gaya, zaka ji wani na gefe ya ce haka kawai zaka faɗi sunan wane ba Alhaji ba malam.
Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Ka gani?
Mm.
Ma'ana kenan al'adanmu shine girmamawa yana lizimta a samu wani abu da za a faɗa ba sunan mutum zalla ba.
Mm. Mm. Mm.
In yaya ne kuma a ce yayawa ne.
Na'am. Wato Malam Umar, lokacin da kake wannan bayanin sai na tuna wani dattijo da na taɓa sani.
Eh. Na'am.
Ya rasu, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Yake ba mu labarin ƙauyensu.
Na'am.
Ya je ƙauyensu akwai irin dattawan nan tsohuwa mai sai da ƙosai.
Na'am.
Sai ya je gurinta, yana zuwa sai ya kira sunanta Gatsau.
Mm. Mm.
Misali ya faɗi sunanta, wance a bani ƙosai. Sai ta ƙi ta saurare shi.
Mm. Mm.
Wance a bani ƙosai.
Mm.
Ta ƙi saurare shi. Sai wani sai yake cewa ana muke magana, sai ta ce halan ku gaya mishi bai san na je maka ba ne.
To, Hajiya wance.
Eh, saboda wai bai ce mata hajiya wance ba.
Eh,
Kaga ashe a ɗabi'ar ɗan adam akwai matsayin da zai kai a girmama shi, kuma zai ji daɗi idan an girmama shi.
haka ne. Zai ji daɗi.
Ko da faɗin sunan shi ba saɓon Allah ba ne, tunda dai ɗabi'a ce mai kyau.
Na'am. Mm. Ɗabi'a ce mai kyau.
Wani in aka yi ba mai ba zai ji ba daidai ba, to ya kamata a abin nan.
Ba daidai ba. Ƙwarai da gaske.
To algatu malam, daidai wajen faɗin sunan nan.
Na'am.
To me za ka ce game da matasa su kuma a yau? Za ga yanzu yaro shi kuma yana son nickname, irin ɗan wani suna da za a ɗan sakaya, musamman sai ga ya ɗan sa sunan wani gaye ko wani mawaƙi ko ɗan ƙwallo.
Mm. Mm. Wani ɗan mawaƙi, wani ɗan ƙwallo.
To shi ma ya shiga cikin nan, babu laifi a ciki ko akwai abin da shari'a ta haddade wajen ɓoye suna?
Mm. Mm. A ɓoye suna, idan mutum zai ɓoye suna ya yi alkunya da baban wane ko ɗan wane.
Na'am.
Ko kuma idan ya zama ba baban wane ko ɗan wane ba, to ya yi wa kansa wani laƙabi wanda yake mai kyau.
Mm. Na'am.
Ya yi wa kansa wani laƙabi wanda yake mai kyau, ko kuma mutane su masa.
Mm. Na'am.
Amma mutum ya zo ya ambaci sunan, ya ɗauko sunan wani wanda wancan ɓarna ne ma yake ba musulmi ba, ya ɗauki sunan wani ya yi wa kansa laƙabi, Wannan dole zai shiga cikin wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman.
Mm. Mm. Ƙila ma ba musulmi ba. Mm. Na'am. Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce tir da wani suna na fasikanci, sunan wani fasiki da za a ɗauko, da wani zai ɗauko ya makala wa kansa bayan sunansa na muminai, sunansa Abubakar, sunansa Umar, sunansa Uthman, sunansa Muhammad.
Mm. Mm.
Baya bukatan ya je ya laƙayo wani suna ya manna wa kansa na wanda ba musulmi ba, ko dan wancan yana burge shi.
Na wanda ba musulmi ba. Mm.
Abin da za a gaya masa shine, ina tuna wani dan uwa, wani abokina, wata rana sai yake cewa ya hau mashin din wani a caɓa, sai ya ga wancan ya rubuta sunan wani, ya saka wata riga mai rubuce da sunan wani dan ƙwallon duniya wanda ba musulmi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana hawa kan mashin ɗinsa sai ya ce, Allah sarki, Allah ya tashe ka da wani.
Subhanallah. Kaga ba musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne. Sai ya juya bayan ransa a ɓace ya ce, Allah ya tashe ni da wani,
Eh.
kana tausayi. Ransa dai ya ɓaci, ya ta maganganun banza.
Mm, mm.
Sai ya ce, baka son Allah ya tashe ka da shi za ka sayi rigarsa don soyayya ka sa a jikinka?
Ƙwarai gaske. Ƙwarai kuwa. Gashi annabi yana cewa almar'u ma'a man ahabba.
To ka gani, za a tashi mutum a ran tashin alkiyama da wanda yake so.
Gaskiya ne.
Don haka abin nan marad ne ko cuta ce ƙwarai da gaske mai girma a society, mutum ya damu da wanda bai damu da shi ba, wanda bai damu da Allah ba, ka gwada kana dame da shi.
Mm. Mm. To wannan yana nuna cewa akwai su kuma iyaye suna da nasu gudunmuwar da za su ba da kenan. So da yawa mutum yana zaune a ƙofar gida a matsayin shi na uba, sai ka ji an zo ana sallama da Z baby idan ƴar shi ce, ko kuma ya ji an ce ana sallama da wani Hogan ko wani suna dai wanda kaga ya kamata a ce iyaye suna lura da irin waɗannan abubuwan kuma suna ɗaya ko uwa.
Na'am. Ya kamata uba ko uwa, in uba baya nan, ko kuma in uwa bata nan, uba ya lura da wannan, ko dukansu biyu su haɗu wajen daƙile irin wannan suna.
Mm. Na'am.
Wani lokacin ma abun haushi sai ka samu uban ne ma yake gaya wa 'ya'yansa, ga a fahimtansa shi wannan ɗin wayewa ne ko wani abu mai kama da wannan, ko kuma ita uwa ta gaya wa 'ya'yanta tana ganin cewa yin haka wayewa ne da sauransu.
Subhanallah. Mm. Na'am.
Duk wani wayewa in ba hanyar Allah ba ne sunansa shirme.
Allah ya tsare mu.
Na'am, amin amin.
To algata malam, cikin kissar Annabi Salih cikin Suratul Araf.
Na'am.
Can ƙarshen ayar Allah Maɗaukakin sarki bayan ya koro bayanan, sai Annabi Salihu ya wata magana ya ce, qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin.
Nasahtu.
Wannan ya sa zuciyata ta ji wani abu irin wato tausayin annabawa ga ainihin magoya bayansu.
Haka ne.
Wato shi ba buƙatar shi a halakar da su ba, shi buƙatar shi su shirya.
Ya isar da saƙo, nasiha ko jawo mutane a jiki.
Na'am. Eh. Allahu akbar.
Babban abin shine manufarsa shine ya jawo mutane kusa da shi don su fahimci gaskiyar da yake kai.
Allahu akbar.
Wannan ita ce muhimma ko aiki babba da annabawa suka ɗauka a matsayin hanyar isar da saƙo.
Na'am.
Mai da'awa ko annabi bai kamata ko mai da'awa shi ya ɗauki kansa a matsayin ɗa'a dole.
Dole sai mishi biyayya.
Dole sai an masa biyayya, wannan kan ba zai yiwu ba, kuskure ne.
Mm. Kuskure ne.
Saboda me? Saboda shiryar da zukata yana hannun Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar.
Shine aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabt. Amma shiryarwa irin na karantarwa, shiryarwa irin na nasihantarwa da mutane da ilmantarwa, wannan kan shine aikin malami.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Kuma yana yin wannan din yana mai tausayin su. Kaga da ya ce fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi.
Allahu akbar.
Kaga wannan yanayin yanda ya faɗa ma bayan sun riga da sun mutu ma, lokacin da zai juya ya tafi bayan ya gansu sun halaka, yana faɗa ne ba wai daɗi yake ji ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka mai da'awa bai kamata ya ji daɗin wani mummunan abu ya faru da waɗansu ba waɗanda ba sa kan hanyar Allah, sawa'un musulmi ne masu kuskure su ko kuma ba musulmi ba.
Ko kuma na'am.
Saboda me? Saboda shi fatansa shine wanda ba musulmi ba ya shigo hanyar musulunci, wanda kuma yake musulmi mai saɓon Allah to yana tausaya masa, yana masa fatan cewa nan gaba Ubangiji ta'ala ya shiryar da shi ya shigo hanya madaidaiciya.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa aka ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Na'am. Na'am. Ra'ufur Rahim.
A wata ayar ma Allah madaukin sarki ya ce masa la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'minin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan haka hirsi akan shiriyan mutane, damuwa da mutane su shirya, shine aikin malami ko mai isar da sako.
Na'am. Ko mai tarbiyya mai ba tarbiyya.
Amma shiryarwa na dole, a bi da'a dole, wannan yana hannun Ubangiji ta'ala.
Na'am.
Wannan shine abin da dan tsokacin da nake so na yi akan wannan.
Na'am. To alga to malam, ni kuma abin da na ƙara hararowa game da faɗin Annabi Salih walakin la tuhibbuna nasihin bayan ya nuna damuwar shi, wani kuskure da iyaye suke wajen tarbiyya.
Na'am.
So da yawa zaka ga uba idan ya ɗora ɗan shi akan tarbiyya ko uwa ta ɗora ‘yarta ko ɗanta akan tarbiyya, idan suka ga bai kama wannan hanyar ba, sai ka yana cewa zan tsine maka, idan baka bi ni ba za ka lalace.
Na'am. Mm. Mm. Eh.
Kaga ashe su annabawa ba wai burin su wai in ba a bi su a lalace ba, a'a, su burin su a dai bi sun a shiryu.
A lalace ba. Mm.
Idan kuma aka ƙi bin sun aka lalace, to ba fa alfahari suke su ya ce to ba na gaya muku ba.
Ha, ba alfahari ba ne. Ai haƙuri da bin abu a hankali shi yake haifar da ɗa mai ido.
Na'am. Allahu akbar.
Yanayin yadda mutum zai bi abu a hankali shine sakamako mai kyau zai tabbatu a gare shi.
Allahu akbar.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shanahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Na'am.
Shi bi a hankali da tsintseni cikin abu in ya kasance cikin al'amari zaka samu, to shine zai zama sanadiyar nasararsa, sai ya rinjayar da nasara.
Allahu akbar. Amma zage-zage da faɗa.
Amma zage-zage, kaga uba yana zagi yana tsine wa 'ya'yansa, in shi da ana tsinuwa shi ma ya saba wa mahaifinsa, me yasa mahaifinsa bai tsine masa ba?
Allahu akbar.
Kuma da a ce mahaifinsa ya tsine masa, shi zai iso ya yi albarkar da zai samu waɗannan yaran da za su masa da'a.
Zai wahala.
Abu na farko. Abu na biyu shine ai yana saba wa Ubangiji, shine ma babba.
Shi ne ma babba. Ƙwarai.
To da a ce Ubangiji ta'ala duk lokacin da mutum ya saba masa sai ya tsine masa albarka, kana ga za mu rayu?
Ina, ai da ban ma iso ba.
Yawwa, to kaga ba za mu rayu rayuwa mai daɗi ba, tunda kowa daga cikinmu yana saban Allah maɗaukakin sarki. Kowa, sai dai muna tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, muna istighfari. Na'am.
Malam Umar, wannan bayanin naka ya tuno min wani abu da wata hira da na ga an yi da ɗaya daga cikin manya-manyan limamin Ka'aba, wato a Sheikh Abdulrahman Sudais.
Na'am. Na'am.
Ya je ƙasar Dubai, sai wani ɗan jarida yake tambaye cewa shin wannan shahara da ya samu da ɗaukaka da ilimin da Allah ya bashi akwai ta'athirin uwa a ciki?
Mm. Mm.
Sai Sheikh Sudais ya ce ƙwarai kuwa, ya kasance yana yaro wata ne ya saba ma mahaifiyar shi, da ta zo wajen ladabtar da shi ta ɗauki bulala tana dukan shi.
Mm. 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 Na'am.
Madadin ta yi abin da muka tashi muka gani a ƙasar Hausa, mutane iyaye wasu suna yi, ana dukan yaro, ana zagin shi, ana cewa shege, ɗan banza ko makamantan haka.
Mm. Mm. Ana zaginsa, ana cewa kaza. Mm. Na'am.
Ita sai mahaifiyar Sheikh Sudais tana cewa Allahumma ja'alhu imaman fil haram, Allahumma ja'alhu lil muttaqina imama.
Ajib. To.
Shi kanshi Sheikh Sudais shi ya tabbatar da wannan, wato ta'athirin addu'ar iyaye mai kyau ko mummuna.
Mm. Mai kyau ko mummuna. Mm.
Da haka idan kuma ɗaya ya lalace, ba juyawa ake ana cewa wato ba gashi nan ba, a'a, baƙin ciki iyaye suke nunawa.
Mm. To hawan jini da cututtuka irin na cikin zuciya da suke faruwa, ai duk sakamakon irin wannan ne.
Na'am, na'am. To Allah ko ya tsare mu.
Sai ka ga mutum saboda fushi da yake samunsa lokacin da yaransa suka saba masa ko lokacin da 'yan gidansa suka saba masa, da fushin da yake yawan yi, sai ka ga ciwon zuciya ya kama shi, hawan jini ya kama shi da sauransu, da ciwuka da yawa wanda suke da alaka da rai, har a waye gari kuma wani lokacin. To saboda haka kaga wannan hatta a ƙashin kansa ma kansa ya cuta farko.
Allahu akbar. Kwarai kuwa.
Sannan kuma abu na biyu shine za a danganta iyalansa zuwa gare shi. Duk lalacewansu sai an danganta, an ce wannan iyalan wane ne, wannan dan wane ne, a wannan yar wane, yar wance ne.
Dole da suka lalace dan wane ne wane.
Dan haka dole ne mutum ya yi haƙuri, ya yi addu'a mai kyau wa ɗansa. Wannan shine zai sa albarka a cikin rayuwar ɗan. Kuma duk lokacin da ransa ya ɓaci ya tuna cewa shi ma na saba wa Allah maɗaukin sarki, Allah maɗaukin sarki yana gafartawa, ya bi a hankali sai Allah maɗaukin sarki ya ba shi sa'a.
Allahu akbar. Na'am.
Na'am.
Allah ga Malam Umar, ka san shirin namu daga hasken annabta ne.
Na'am.
Wato ina kan ji daɗin waɗannan abubuwan da kake zaƙulo mana, saboda al'ummanmu a yau tana da matuƙar muhimmanci ta dinga sauraron irin waɗannan abubuwan.
Mm. Ƙwarai.
Kai wata magana mai muhimmanci game da matsayin mai ba da tarbiyya.
Mm.
A lokacin da ya zama mutum yana ba da tarbiyya a matsayinka na mai gida, Allah ya baka 'yan yaran wurin aiki ko kuma malamin makaranta ko kuma uba, idan yaranka suna yin abu ba daidai ba kana tausayinsu, kana musu rangwame, kai kanka kana fa'idantuwa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai na tuna wata waƙa cikin waƙoƙin magabata, wani malami yana cewa lamma afautu walam ahqid ala ahadin, sai ce arahtu nafsi min hammil adawati.
Na'am. Mm. Mm. Min hamil adawati.
Wato lokacin da aka yi min ba daidai ba sai na yi afuwa, kuma ban kullaci kowa ba, sai ce sai na hutar da kaina daga baƙin cikin gaba.
Na'am. Shikenan. Mm. Daga bakin cikin gaba da fushi.
Da haka ashe shi mai da'awa ko kuma mai wa'azi ko uba, a lokacin da aka saba mai yayi haƙuri ya yafe, riba biyu ne.
Mm. In yayi haƙuri shi riba biyu ne.
Shi
Kansa ya ransa ta huta.
ya huta, shi kuma wanda ya yi laifin zai ji kai ashe wani yana da rahama, ashe wani yana da tausayi, sai ji nauyin gobe kuma ya ƙara maimaitawa.
Mm. Mm. Sai ya dawo ya ƙara maimaitawa.
To Allah ya datar da mu.
Kuma daman shi abun koyi ne.
Eh, gaskiya ne.
In yayi haƙuri Ya sifantu da haƙuri, ya sifantu da yafiya, to mutane duk za su zama masu haƙuri.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Tunda shi abun koyi ne. Duk lokacin da ya yi wani abu mummuna ma sai ga mutane suna kafa hujja da shi, suna cewa ai malam wane ma yana yin kaza.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ko ya tsare mu.
Amin, amin.
Alga ta malam, kai mana bayanin cewa kissa Annabi Salih ta zo a cikin Alkur'ani cikin surori da dama, kusan sura 21.
Na'am. Na'am.
Amma akwai surorin da ainihin Allah maɗaukin sarki ya bayani mai faɗi.
Na'am.
To mun ji yadda kissar Annabi Salihu ta cikin suratul Araf.
Na'am.
To zan so in ji alaƙar kissar Annabi Salih da sauran surori a cikin Alkur'ani. Shin duk kissar iri ɗaya ne ko akwai 'yan bambance-bambance?
Wannan yana da muhimmanci sosai, saboda kamar yadda na yi muƙaddima, akwai wani wurin da akan samu kissar za ta zo an bar wani abu daga cikin wani ɓangare na kissar yana wata ayar, yana wata surar daban.
Na'am. Na'am. Na kissar, na tarihin. Na'am.
Don haka in ka ɗauko sai ka haɗa.
Allahu akbar.
Wannan ɓangare na cikin suratul Araf ya faɗaɗa, amma a duk da haka akwai waɗansu ɓangarori kuma wanda sai an haɗa su ne za a samu cikakkiyar kissar gaba ɗayanta.
Na'am.
Misali yanzu idan muka ɗauko batun faɗin Allah Maɗaukakin sarki ku bauta wa Allah, duk wannan shine kusan
Na'am.
dunkulalliyar manufa na da'awar Annabi Salih alaihi salatu wassalam, shine tauhidi da kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Kaga wannan shine asali na farko daga cikin asalin da'awar annabawa.
Na'am.
Idan kuma muka dawo cikin suratu Hud alaihi salatu wassalam, akwai ƙari
Na'am. A wanda babu shi a cikin suratul Araf.
wanda babu shi a cikin suratul Araf.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi.
Na'am.
Shi Ubangiji ta'ala shine ya kirkire ku daga ƙasa,
Da babu ku.
da babu ku. Daga nan kuma sai Ubangiji ta'ala ya ba ku damar rayuwa a ƙasar. Ya zama a cikin zaman da kuke yi din, bayan kun kasance farkon an halice ku daga farko, bayan kun yi hankali, to kuma akwai a cikin ayyukanku kuma akwai abubuwan da kuke na rayar da ƙasa.
Na'am.
Kamar misali gine-ginen da suke yi, kaga raya ƙasa ne.
Eh, ƙwaran gaske.
Kamar misali ƙoramai magudana wanda suke gudana, dukansu kaga wannan duka abubuwa ne da suke shafe da duniya.
Na'am. Na'am.
To wannan yana nuna ni'ima, yana nuna kuma girman ni'ima, yana nuna cewa Ubangiji ta'ala zai yi wa mutane minna, ya musu wata ni'ima mai girma.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Manufar wannan ni'imar ba wai ita ce kawai su ji daɗi a duniya su miƙe ƙafa ba. Manufar wannan ni'imar ita ce shine su ba da dukkanin kulawa da dukkan wani abin da ya shafi takawa da jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsu gaba ɗaya.
Haƙƙin Allah. Na'am.
Misali idan muka koma cikin suran Shu'ara, Allah Maɗaukakin sarki ya musu magana cewa ya ba su atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim.
Na'am. Allahu akbar.
Kaga ya ce musu bayan ya ba su damar gine-gine ta ɓangaren injiniyanci, sun kasance injiniyoyi ne ta ɓangaren building engineering.
Na'am. Na'am.
Gidajen da suke ginawa har a yanzu hakan nan duk wanda ya gina shi ya zama abin kallo cikin injiniyoyi.
Ha, kana nufin ita ƙasar Annabi Salihu tana nan yanzu haka?
Na'am. Ƙasar Annabi Salih alaihi salatu wassalam yanzu haka tana nan a kudanci, a arewacin Madina, kilomita 380. Sunan wurin Mada'inu Salih ko Alhijr. Waɗanda suka yi wannan abun ana ce musu Qaumu Salih ko kuma ana ce musu Al-Ambat, Al-Ambat bitta ƙarshen sa.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma gidajensu suna nan a yanzu hakan nan.
Tun daga zamanin Annabi Salihu.
Ubangiji ta'ala ya ce wa adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
Allahu akbar.
Da adawa da samudawa, abin nan inda suke, garuruwan da suke ɗin nan ga su nan sun bayyana kuna ganin su ku da kuka zo baya.
Na'am. Na'am.
Da haka gashi nan Allah madaukin sarki ya ce musu huwa ansha'akum al-ardi wasta'marakum fiha. Duk wannan ni'imomi ne wanda sakamakon wannan ni'imar abin da ya kamata shine ku bauta wa Allah madaukin sarki ku masa da'a.
Allahu akbar.
Kaga wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim. Allah madaukin sarki ya ba ku gonaki.
Na'am.
Mu kaga Allah madaukin sarki ya mana alheri ruwan sama a ƙasashen mu.
Sai ƙwaran gaske.
Kaga wannan ni'ima ce.
A ƙwarai.
Waye zai san wannan ni'imar? Sai wanda yake raye a inda ba a ruwan sama.
Ka kamar irin mutanen ƙasar Saudi Arabia ba a ruwa sosai a can.
Na'am. Yawwa.
Ƙwarai.
Kullum ka samu wanda yake raye a irin su Saudiya, fatansa shine ya je ya ga koren wuri.
Allahu akbar.
Shi wannan shine babban fatansa a rayuwa. Ina zai je ya samu inda ake yin shuka, Saboda ganin koren wuri a wurinsa shi babbar ni'ima ce.
Allahu akbar.
Wanda wannan kuma ni'ima ce da waɗanda suke cikin wannan yanayin galibi ba sa kula da ita.
Ba su ma lura ba. Ba su ma lura da cewa wannan ni'ima ba ce.
Ka gani, wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim.
Allahu akbar.
A dibinai wanda suke 'ya'yansu masu daɗi ne.
Allahu akbar.
Tal'uha hasan, da suna da daɗi wajen gani da wajen taunawa.
Allahu akbar.
Don haka mu kuma gashi Ubangiji ta ala mana ni'imomi daban-daban.
Allahu akbar.
Akwai ni'imar gona da zaka shuka, akwai ni'imar wanda ma bishiyoyi ne wanda ba shuka su ake yi ba, akwai ni'imar ƙoramai masu gudana wanda ake yin farautar kifi, akwai ni'imar yin lambu a gefen wannan ƙoraman, sannan akwai ni'imar noman rani, a yi noman ya tsira ma shi ma wani abu ne.
Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Duka waɗannan ni'imomi ne da ya kamata mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki a kansu. Kuma kafircewa ni'ima na daga cikin sabuban halakar al'umma.
Allah ya tsare mu.
Kaga mutanen Saba, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda suka kasance bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su jannatain, sai daga baya kuma ya ce ya canza musu jannataihim jannataini zawata ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil.
Na'am.
Kaga wannan duk yana daga cikin kafircewa ni'ima. Zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur.
Allahu akbar.
Dan haka mu kiyaye ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, don Ubangiji ta'ala ya ba mu wata ni'imar da ta fita.
Allahu akbar.
Ni'imar da tafi ni'imar zahiri ita ce ni'imar aljanna.
Allah kawai ka ba mu.
Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu.
Amin.
Dan haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke ƙari a kai.
Na'am.
Ƙari akan wannan, sun ce ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha.
Na'am. Na'am.
Ka kasance abin so kafin ka zo da annabta. Wanda yake nuna yawwa, wanda yake nuna cewa shi Annabi Salih alaihi salatu wassalam bai da ɗabi'u munana kafin ya zama annabi.
Ana mashi wata irin fata kenan. Allahu akbar.
Don haka mutumin da yake da'awa ko mutumin da yake so ya zama mutum abin koyi a garinsa ko yankinsa, ya kamata ya zama mutumin kirki a kowane lokaci don mutane su amfana da kyawawan ɗabi'unsa.
Na'am. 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 Wannan kuma haka ne fa malam.
Ka gani ai a cikin suratu ya ce inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku, ba zai muku ƙarya ba, ba zai ha'ince ku ba.
Ƙwarai. Subhanallah.
Saboda haka ya kasance ya sifantu da sifofi kyawawa da ɗabi'u kyawawa. Sai suka ce kun tafi na marjuwan, mun kasance muna tunanin cewa kai kaza ne. Kafirce wanda suka yi nan fa baya nuna cewa Annabi Salih mutumin banza ne. Har a yanzu ba su isa su ce yawwa, sun kawai cewa suka yi inna ma anta minal musahharin, ai sihiri aka maka, tunda daman ka kasance marjuwan, ka kasance marjuwan qabla hadha, dan haka yanzu gaskiya sihiri aka maka.
Sun gamsu cewa mutumin kirki ne. To shi yasa ka kauce daga abin da muka san ka da shi.
Wannan sihirin ya sa ka sifantu da wasu sifofi wanda asali ba naka ba ne, dan haka mu ba za mu bi ka ba saboda waɗannan sifofin.
Kai, malam ka koro gaba mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ya kamata mu ɗan numfasa don masu kallon mu mai ɗan son ya ɗan sha lemu ya sha, don mu ci gaba da wannan gaba wadda ta ɗauko muhimmancin wato ta'asirantuwar malami idan ya zama mutumin kirki ko kuma mai tarbiyya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya datar da mu.
Amin amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kar a yi nisa da akwatin talabijin gidan tibin mu. Za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo, da fatan a yi kallo lafiya.